Ko da na faɗi na mutu, abinda na tara muku za ku iya shekara 146 ba ku ci abinda na ajiye muku.
I'm proud of you, Daddy.
Ka yi girma, ka yi kuɗi, ka yi bankunkun, ka yi manyan mutane, ga jarumai na bi ka baya.
Sabida kun ga shekaran jiya shugaban kasa ya zo, sun zauna sun yi meeting, sai kuka ɗauka kayansa ita taro ida gidan da zama ke.
Yes.
Allah saka lafiya.
Jaga World presents Uban Masu Kuɗi.
Ina son 'yan mata. Ka samun big ones guda takwas, ragowar kuma ka cike da sirara. Mostly pick the chocolate ones, chocolate color, you know, is my pepper.
In dai mata ne wallahi akwai su dogaye, baƙaƙe da farare duk akwai su. Billionaire, yes.
Uban Masu Kuɗi.
Allah, kaga irin wulakancin da aka yi mun. Allah ka mai da wannan mutum ma'aji, dukiyar ga ta amma ba za ta yi mar amfani ba.
Think about your life. Think about your family. Think about your mother. Na baka awa 24, duk inda ka ɓoye kuɗin nan ka fito da su. Idan ba haka ba, ka fara tunanin sayan linkafanin da zaɗin ka ba. Uban Masu Kuɗi.
Ka ji jiniyar da nake so.
Trust me, sai na zama the only girl in the world wanda za ta aure maza.
Da wannan yarinya idan ta girma barauniya za a yi. Now kina nuna min true colour ɗinki.
I am saying.
I don't get a lot, God the way. And I don't pay my rent, God the way. There be one for my hand, but God the way. There be one keep my joy, but God the way. I say anything them do, na God the way. No, na God the way. No, na God the way, no.
Uban Masu Kuɗi.
Allah bai. Dan Allah ka daina wannan rayuwa. Dan Allah.
Yes, yes, sir. An El Mustafa Dream, produced by Faruk Rabi Uday. Story, screenplay, and directed by Sharif Aminu Ahlan, the genius.
Wannan ƙaramin biloniya ɗin, kin gan shi nan, duk wani abu da yake takama da shi yau ya zama nawa.
Kafar ki sa ni fa in yi kuri. Kin san ni a duniya ba abin da muka fi kankantarwa irin kuɗi.
Ai baki da gado a cikin gidan nan. Dan haka ba zama bai same ki ba, yadda kika zo haka za ki koma ki fita.
Na bashi drinks, na fitar da shi, na ƙwace kayan abubuwa. Ya riga ya zama dolo wawa ya.
Uban Masu Kuɗi, coming soon.
Akwai berinda mai kira zubin gida. Muna da biredi mai kira shantu irin zototo ɗin nan. Gubza gurasa kenan, ma'ana bandasho. Kuma akwai waina 'yar Sudan mai zuma da kanamfari har da masoro.
In ban da ƙazamin damu, me ya kai fura zane?
Kyankyaso abu yaya aka yi? Kyankyaso? Yanayin aikin naku ne a haka.
Wanda za shi Kano kuwa, me ya kai shi Dutsen Ma?
Allah ya haƙuri, ɗauke ta kuji, kun ci banza. Runguma mana hannu kana.
Gaskiya kin dace, kin yi karo da Alhaji Bazuka. In har zaki bani haɗin kai, ni naira a guri na ba wani abun ɓata lokaci bane.
Ayo, haɗin ka ai tunin ma zan baka shi.
Ka iya cin shawarma da miyar zogale?
Wai kai baka gani bane kabewa ce?
A mahaɗin ce.
To ni jaki ne ko doki ne ko kuma raƙumi ne ni zan ci kabewa?
Ai tunda kai ka zaɓa da hannunka.
In kai shashasha ne, ni ba yayaya bane.
Kai ne babban shashasha wallahi.
Ka san waye ni kake cin mu shashasha?
Wai gwane ne kai?
Dokar kenan, in dai ka zo gurin nan ka zauna kana bacci, a sheƙe ka da mari, kuma ko baka ci abinci ba sai ka biya kuɗin.
One of the G-Top giants, the makers of Jarumin Maza, Kamal International, resurfaces with another bombshell.
Gidan Abinci.
Na ce ba.
Ka ce me?
Ka san nan gurin ba abinci kawai muke sayawa ba. Mukan yi wa mata wa'azi waɗanda suke zuwa da mazan su. Ke ki bi Allah, ki bi annabi. Ki bi mijinki, ki bi ubanki. Ba haka nace miki dan Allah dan annabi.
Kada ka sake ka shiga gonata.
To.
Gidan Abinci.
Ka san na gaya ma idan ka shigo gona ta zan kaddamar ma.
Malamai.
Na taɓa ma shayi. Yau zan ma shayi.
Gidan Abinci.
Ina buƙatar lasisin gidan abincin nan.
Ba ma yin komai a gidan nan sai da izinin.
Oke, hukuma ne suka ba ku izini ku dinga kisan kai kenan?
Kusa gidan abinci gidan kowa ne, zuwa ake a ƙoshi.
To yau ina tabbatar maka da cewa sai ka kwana a sel.
Ni da ba barawo ba kuma me ne zan kwana a sel?
So nake ka yadda kai barawo ne.
Barawo ne ni.
Caji kanka da kanka.
A kuɗin hand out.
Allah ya tsine maka.
Na dama wallahi tallahi.
Shirin ya ƙunshi ban dariya gami da kai saƙo. Ba ka da sumar wani mai ya kai ka irin cikon wani.
Ikon Allah, sai dai kuma gashi wani ya riga ka. Ai an biya mata kuɗin abinci.
Ya kamata a san waye biya mata don ita matar aure ce. Zan kai ka bariki. Idan kada ku sai ka nuna mini waye ya biya mata.
Gidan Abinci, labari da kuma tsara shi Nasir Nate, shiryawa Abubakar Bashir Mai Shadda, ɗaukar nauyi Abdulaziz Dan Small, ba da umarni Kamal S. Alkali.
Ba girman ka bane. Yalla bai,
ba girman Allah
ba girman ka bane. Ai tunda mai gidan ma aka cuta.
Gidan
Malam Zalimu, Malam Zalimu, na ce Malam Zalimu, Malam Zalimu, Malam Zalimu, Malam Zalimu, na ce Malam Zalimu, Malam Zalimu, Malam Zalimu. Carbinsa guda takwas, tabarminsa guda takwas, buzunsa guda takwas, alkyabbarsa guda takwas, rawaninsa guda takwas, littafinsa guda takwas, ga matansa guda takwas. Haba! Malam Zalimu, kai, Malam Zalimu, na ce Malam Zalimu, Malam Zalimu, Malam Zalimu, Malam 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 Zalimu, Malam Zalimu, Malam Zalimu, Malam Zalimu.
Na gani, amma a gaskiya kuɗin da aka rubuta a wannan aikin ya shallake hankali. Ya kamata a riƙa cizawa ana hurawa.
To ai ranka ya daɗe. Fayil ɗin nan duk officers ɗin da ya kamata a kai, an kai, kowa ya sa hannu. Yallaɓai, kai kaɗai ne ya rage baka sa hannu ba. Kuma ma ko wani abu ne ni ai sai na yi don a samu a wannan ko?
Ai abin da ya kamata kawai yanzu ko dai a rage kuɗin nan ko kuma a haƙura. Saboda wai tsaya, wai ku mutane ba ku tunanin lahira ne? Abin fa da kuka ci za ku je ku biya ne a kansa. Dukiyar nan da aka ba mu fa amana ce ta jama'a ce, ba kuɗin mu ba ne. Ba ce aka yi mu ci kuɗin nan mai ta watsi da su yadda ya kamata. Wa alaikum salam. Ya barka da ya gajiya. Allah.
Ai ka ga Kasim ko? Ai ni na turo shi. Gaskiya ne.
Eh, na gani. Na gani, amma gaskiya ba zan iya sa hannu akan wannan bocin ba saboda kuɗaɗen da aka rubuta ka san sun yawa, ka san ban da gurin da zan sa hannu. Eh, ba zan iya sa hannu ba gaskiya, sai dai ku bi wata hanyar ko kuma a rage kuɗin.
To shikenan. Kasim, an shi fayil ɗin, ba matsala.
Je kawai.
Wai mutane me yasa ba sa tsoron Allah ne? Kuɗi ba fa naku ba ne, na al'umma ne. Hajiya, batun makota da ake ba su kayan abinci duk farkon watan azumi, bana ina buƙata a ƙara musu saboda yanayi na rayuwa yadda aka shiga ake ta fama, sannan kuma in za a ba su kayan abincin a haɗa musu da wasu ɗan kuɗi.
Gaskiya Alhaji, na ji daɗin wannan maganar da kai, kuma yadda kake taimakon talakawa maƙotanka, da a ce haka kowane mai kuɗi yake yi, ya taimaki talakawansa da suke kusa da shi ma, gaskiya da an ji daɗin wannan al'amari.
Ai kin san shi ɗan abin da ka bayar shine rabonka. Manzal lazi ya qardullaha qardan hasanan ne. In ka bayar kaɗan, Allah sai ya riɓanya maka. Kuma duk mutumin da yake buƙatar taimako a rayuwarsa ka taimaka masa, sai kai ma Allah ya taimake ka.
Haka ne, shi yasa nake ƙara son ka, kake ƙara shiga zuciyata. Allah ya ƙara buɗi, Allah kuma ya kare ka daga sharrin maƙiyan fili da na ɓoye.
Amin saboda annabi. Ke ma kuma saboda irin shawarwarin da kike bani nagari. Allah ya miki albarka.
Amin Alhaji, na gode da addu'a. A kawo maka breakfast?
Ya kamo.
Ranka ya daɗe, wai yaya kake ganin za mu bullo wa mutum?
Kasim. Alhaji Siddu wani irin mutum ne wanda yake da tsauran rai. Shi mutum ne wanda duk wata hanya da ya ga za a bi a yi cuwa-cuwa akan wannan kasuwancin sai ya bi ya toshe wannan hanya.
Na'am.
Ita ko ina a tunanina ita kasuwa wata aba ce wacce idan baka zo cinta ka ci ta ka samu biyan bukatun ka. Ba zai yiwu a ce kana tare da mutum amma ba wata hanya da zaka yi wacce zaka samu wata cuwa da zaka samu namu alheri. To me amfanin kasuwa? Wato ni ba wannan ba. Ka sa abin da ya kwana haushi da shi. Mutum ne shi wanda yake da aƙida na addini. A duk lokacin da aka ce wani abu ya haɗa ku kai da shi, nan dai har lokacin addinin shi za ka ga ya ce a dakata sai an yi sallah, a dakata sai an yi lokaci kazan sallah. Kai hatta idan fayil ka ɗauko masa za ka yi rubutu zai sa maka hannu ko cek zai sa maka hannu. In dai har ya shiga lokacin sallah, kai ka sani ba zai sa maka wallahi.
Sai ya dakatar.
Sai ya dakatar an idar da sallah ko an idar da sallah. Da na ce ɗin nan ko kuma ina fayil ɗin nan sannan ya sa maka hannu. Wannan wace irin aƙida ce? Waye baya shi da aƙida addini? Mu kafirai ne?
To ba ma haka ba. Yanzu ya kake ganin za mu bullo wa wannan al'amari?
Mutukar yana kan wannan kujerar ba za mu samu biyan buƙatar mu ba. Idan har muna buƙatar biyan buƙatar mu, to ya saukar kan wannan kujerar. Wannan ko ƙwarai kuwa wannan shine hanyar da za mu samu burin biyan bukatunmu in har ya saukar kan wannan kujerar kawai.
Sai ya bar wannan kujerar sannan komai namu zai zama.
Dole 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 barin sa wannan kujerar shine biyan bukatunmu.
To ai in kuwa haka ne, ni ya zama dole duk inda zan shiga na fita na ga mun kawo ƙarshen mutum.
Idan ku aka yi haka, to ina mai tabbatar maka da cewa za ka samu biyan buƙatar ka, zan samu tawa.
Gaskiya ne, ka san an ce karan bana.
Shi ke maganin zo.
A karamaka lawo. A karamaka lawo. Barka dai. Barka dai.
Malam Kasimu.
Karamaka lawo.
Yau kai ne a gidan nawa?
Wallahi ni ne a garin. Wallahi. Ai da yake na je can garin. Sai aka ce min ashe ka dawo gida. Wallahi.
Ai Malam Kasimu, tun daga mutuwar shi yayan namu.
Allah sarki.
To kuwa san muna ɗan dama.
Na'am.
To amma ni ne nake bin sa.
Na'am.
To kuma ka san inda aka ce gida irin wannan. Matsayin liman ya faɗi.
Na'am.
To duk inda mutum yake sai iyo gida.
Gaskiya.
Dan ya jagoranci guri. Ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne. An yi tunani mai kyau sosai wallahi.
Eh wallahi.
An yi tunani mai kyau.
Ka ji abin da isa saboda ba a ce kuma babu liman mu kuma ba mu dawo mun hau wannan kujera ba.
kuma Gaskiya ne, gaskiya
Shine na dawo na ce to bari in nemi in zo in zauna a kujera.
Gaskiya ne. Ai kuwa an yi tunani mai kyau. An yi tunani mai kyau sosai.
Wajen kasan yaya aiki?
Wallahi alhamdulillah.
Yaya bayan saduwa?
Wallahi alhamdulillah.
To alhamdulillah.
Abubuwa dai suna ta faruwa.
Yaya?
Yanzu ma da yake wata buƙata ce wallahi ta ƙara tasowa.
To.
Kamar dai yadda ka sani, ka san ni ɗan kwangila ne.
Ƙwarai kuwa.
Wannan harkar kwangiloli a karɓa a yi babu abin da ake. Eh, wannan ne sana'ar kamar dai yadda ka sani.
Na sani.
Haka ya faɗa da bakinsa?
Wannan ko shakka babu haka.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Allah ya taimake ka. Yawwa malam Lafiya. Na yi murna da zuwanka. Malam Isa.
Na'am.
Ka je gidan Malam Zailani.
To ba laifi yalla bai.
Maza maza ka ce izo ku taho da shi lalle lalle fada. Ina son ganin.
To ba laifi, an gama yalla bai. An gama.
Ha, yin shege kenan.
Ranka ya daɗe, lafiya?
Game da batun da muka yi da ku ne, da kai da Malam Isa ɗin nan na rashin zuwansa masallaci.
Au, au, to. Shine.
Ai ce na ce a je a kira shi in ji da kunne na izo ya sami ma fada. Zo mu je fada.
Na to ai dole ya amsa kiran fada.
Ha, iya shege
Mai gari wasa ne.
Wato yaron malam.
Idan ka ji gari ya fara ɗaukan zafi, dawa ce take jin sake. Ai, A'a, haba.
Lokaci ya yi.
Ai, in ka ji dama gari ya yi zum.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Akan kallah.
Malam Isa.
Akan kallah.
Bakar iso.
Shi na zo akan kallah.
Malam Isa. Bakar yanzu. Ina lafiya?
Ya jama'a.
Alhamdulillah.
Ya kai da almajirai.
Alhamdulillah.
Allah ya
Masha Allah.
Na gajiya. Alhamdulillah. Allah ya gata malam.
Malam Isa.
Na isar da saƙonka wajen mai gari.
Na'am.
Abin da ya umarce ni zuwan gaya maka ya kamata ka ji ya ji daga bakinka.
Malam Isa, Mai gari bai duk da abin da na faɗa wannan shine ya sake cewa ne zo din ne?
Allah ya gata malam. Allah ya gata malam. Ai gan nake waƙa a bakin mai ita tafi daɗi.
Malam Isa, ka je ka gaya masa ba zan zo ba kamar yadda na gaya maka.
Akar makalla wannan saƙo yayi nauyi da yawa. Anya zan iya faɗarsa gaban mai gari kuwa?
Kamar yadda na faɗin nan ba zan je mutu ba zan ba.
Allah bai ai ni an sa ni tsaka mai yaki.
Aka mai wuyan ne.
Kai a wajen ka ban fita ba, can kuma ban fita ba. Ya ce sai ya ji daga bakinka.
To ko sarki ne yake nema nake nema na nace ba za na mu sai me? Shi mai sarauta ne. Ni kuwa a kujeran malamai nake. A da mai mulki da malami waye a gaba?
Ai to akan kalla ai wannan abu ko kuka san za ku warware shi ai.
Malam Isa, na fahimci kana ɗaya daga cikin waɗanda suke adawa da kujerar nan da nake nema. Shi yasa ka fito da haka kan namu. Wato Malam Isa, ka san gaskiya kake take ta. A in ban da haka ina zuwa. Na dai san ka san an ce malamai magada annabawa ko?
Na sani akar makallahu.
To su kuma masu mulki magadan Wani ɓangaren ne?
Akaramakallahu. Afakallahu. Ai sai a tausaya wa Malam Isa kar ya laifi. Tunda shi dan aike ne. Ya kamata mu garzaya wajen mai gari, duk ma abin da za a yi sai a yi. Shi kuma a tausaya masa.
Wato yaron malam, na fahimci kai ma jajirtacce ne kamar yadda nake jajirtacce. A tsaye kake daram. Lallai bayaninka abin dubawa ne. Malam Isa.
Allah ya tuma.
Ka ci sa'ar wannan babban yaro nawa. Maganarsa za a bi a duba kuma a yi tafiyan nan a je wurin mai garin. Ka fahimta? Saboda kai ɗan sako ne. Wataƙila barinka a cikin wannan abin mun ki zuwa sai ta shafi zamanka da mai gari.
Allah ya saka da alheri.
To na haka kar ka ji komai. Za mu je gurinsa, na dai san in na je ba zai ce tab mutu.
Wane mutum?
Ko ya isa ya ce min tab mutu.
Godiya nake.
Bari mu je gurin mai garin mu ji me ke faruwa ne.
Yara mal, Allah ya saka ma da alheri. Ai ya fidda ni tsakan mai. Godiya nake.
Ta san ita mai ya dama yawanci tun da ta ga manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce shi wanda ba shi da ɗan uwa shi ma da ya faɗi ne ba
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Malaisa ya karɓe baka dawo mana wanke ai. Na sanar da shi ne yana da jama'a a gabansa. To shi ne cin dakata ya sallama mutane mu taho gaba. To, ya shi.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amin wa alaikum salam.
Ku ne. Yawa. Malam Isa, menene na ƙarya a al'amarin nan? Ka faɗa abin da na gaya maka mana. Kake tsoro. Allah ɗaya shine abin tsoro. Amma ba wani ƙaton kashin gobara ba.
Me ya faru kuma?
Sabuwa ka ba zo na ce ba a zo a gaya maka na ce ba zan zo ba.
A dinga kai zuciya nesa.
Dan ka daɗe zuciya nesa kuma a kai ta a kai zuciya nesa tun yaushe kuma? Ai zuciya ta zo iya wuya. Da abin da ake gudu ai ya faru.
To me ya faru?
Ranka daɗe. Ana neman a yi rashin adalci ne a wannan garin. Ita ta sa na faɗi wannan magana da ce zuwa na nan bai da amfani. Abin da a gidana, ƙofar gidana, a yi abin wanda ya dace na ibada.
To shine ka maimaita.
Eh.
Allah kyauta. Dama batun raba gurin sallah ne na ce a kirawo ka, domin ina ganin yin hakan kamar raba kawunan mutane ne, ko?
To ranka daɗe, rabuwar kai kuma nawa? Ai an gama raba kan mutane a garin nan, ranka daɗe. An gama raba kan mutane.
To da muka yi ne?
Da kuke neman karɓe gidan wani ku ba wa wani gidan.
To gidan wa muke so mu kashe?
Gidan yayana mana. Ake neman karɓe limanci a ba wani.
To ai ba haka kawai rana tsaka zikau muka yi tsiran kwabo ba. Ai laifinsa muka tattara, shi yasa muka yi masa wannan hukunci.
Gaskiya ne. Kuma haka kullum daga mutum ya yi laifi ɗaya sai a ja masa kunne ko a yi masa faɗa, amma ba a karɓe man gidan ba.
Abubuwan da ya yi fa suna da yawa. Shi yasa muka tattara. Wannan dalili yasa muka yi ma wannan hukunci.
An taɓa yi masa hukunci daidai kamar wannan?
Ba a taɓa ba.
To kuma shi kenan rana tsaka haka kurin dan ana sa zama ba su zubar lafiya ake so ba, sai kuma a zo wani katon kashin gobara ya zo ci ya kuɓe shi, haka ake yi.
To yanzu ya kake so a yi?
Ai na gaya wa Malam Isa, ko Malam Isa bai gaya maka ba, mai gari?
Eh to, ai ko ya faɗa ko bai faɗa ba, ai waƙa a bakin mai ita tafi daɗi.
A mai gari, zancen zo cikin ku sallah ba zan sake zuwa cikin ku sallah ba har sai an dawo mana da limancin nan ya koma gidanmu. Sallah kuma a ƙofar gida zan ci gaba da yi. Da ɗaya bauta ma a yanci ce. Kuma nan ba da jimawa ba za ku ga an tada husumiya sabuwa. Na gina wani sabon masallaci, sabo gau, sabuwar sallah, sabon masallaci kenan.
Babban magana. Gawa ta riƙe mai wanka.
Kai, ban fasa a cikin zancen nan ba. Kai, ka mai da hankalinka. In kana cin ƙasa, wallahi ka kiyaye ta shuri. Wallahi kai hankali.
Ni ma ban shiga maganar ka ba. Kawai mamaki wasu maganganun ka suke bani.
Da kake yin sa a gaban mai gari.
To a kuma dai in rashin kunya kake ji, in kuma nuna min za ka yi a irin halin ku na da can za ka dawo min da shi, to shikenan, kai hankali.
Ah, haba Malam Zailani. Ai kura bata shigo dawa domin gyare ba.
Kura bata kar Allah ya sa ta shigo.
Wallahi kura ba ta shiga
Allah. Ya kuke abu kamar ƙananan yara. Eh?
Wa alaikum salam.
Yallaɓai, ciwon lantana ya tashi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ciwon lantana da ba?
Ban jira kai ciwon lantana ya tashi.
Ah, haukan yana sa tana Kwarai ma tana duka.
Eh.
Kwarai.
To.
Kwarai.
Ai sai a je.
Za a je ya mata addu'a. Kai yara mun siddan nan zo in hau. Za mu tafi. A asibiti ko?
Ranka ne. Ranka ne. Wannan yaro fitinanne ne kana ganin sa.
Halin su irin ɗan uwansa. Shi ita ka ne. Shi ba wa mutum ba mutum.
To yanzu dai ni na san matakin da na ɗauka.
Shi ne daidai.
Shi ne mai kyau. Shi ya kamata.
Ya Allah, Allah ka sa abokan adawa ka su nasara a kaina. Ya Allah, ka shirye su duk masu yin wannan hali, Allah ka shirye su domin ba hanya ce madaidaiciya suke ba. Allah ka san bana nufin kowa da mugun nufi. Allah, dan girman ka, dan ɗaukar al'arshin ka, dan kyawawan suna ka, dan martabar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah kada ka nufi su nasara a kaina da ni da ahalina. Allah kuma.
Wato tare abin da nake so da ke, tunda Ubangiji Allah ya sa yau kwana 40 kenan da mutuwar malam, ki je a nemo magabata a zo a yi maganar rabon gado.
Haba Malam Zelani, ni fa ba ta maganar rabon gado nake yi ba.
A to ta da kike yi?
Ta mutuwar mijina man nake yi, abin da yake damuna.
Ni kina wani mamaki Lare. Mutuwa ya riga ya mutu. Malam ya mutu ba kuma dawowa zai ba.
Na san ya rasu.
Abin da ya dace a zo a yi abin da Allah ya ce idan mutum ya mutu a raba gado, a fito da kowa hakinsa, a bashi kayansa, shi ne magana.
Ban ce ba na so ba, amma dai ina so ka bari na gama idda, ko saurin wani abu kake yi.
An sare sauran dai bai wuce da a sauke wa malam haki na gado a kansa ba, da kuma abu ka'idar abin da ya dace.
To, ni fa a iya sani na ba wanda yake bin malam ko sisi, saboda malam ba harkar kasuwanci yake yi ba, harkar almajiranta yake, don haka ba mai bin sa ko sisi.
Eh to wannan iyakacin sanin ki kenan. Sanin ki kuma ba shi ne abin dogaro ba, dole sai an zauna an bincika an ga abin da ya dace a yi.
To a bincika man aji, idan aka bincika sai a zo a yi maganar rabon gadon, kuma ai in an bincika din ma ba ni za ka yi wa mai magana ba, sai dai a je a yi wa mai gari.
A'a, dan me za a yi mai gari magana akan wannan abin da ya faru? Mai gari na da haƙƙi ne? Bai da haƙƙi, mu ne muke da haƙƙi, saboda haka mu zai magana akan abin da ya dace.
Amma ka san ba mu za mu raba gado da kanmu ba, dole sai mahukunta sun shigo cikin magana.
A'a, saboda mai mahukunta za su shigo cikin wannan al'amarin? Kuma in dai ma mahukunta irin na wannan garin ne, ai kuma mu raba da kanmu. Wayannan mahukuntan mu macuta. A'a.
Saboda me zaka ce musu azzalumai?
A'a, haba Lare, kin manta da waɗannan mutanen su ne sanadiyar mutuwar malam? Su suka ƙwace limanci a hannunsa, ta jawo masa ciwon da ya mutu.
A'a, Allah ne ya kawo wa'adin malam, babu ruwan wani.
A akwai sila Lare, sare, karki manta. Mutuwar malam babu wanda ya jawo illa waɗannan mutanen. Kar fa ki manta, Duk abin da aka ƙwace su kamar masu mulki ko kuma masu kuɗi, idan aka ce an fuzge musu wani abu nasu da ya shafi wannan abun, shi ke ja musu bugawa zuciya su mutu. A ce kuma ba za mu faɗa ba, haba na ɗan sare. Addini ma ce a tausaya irin wayannan mutane.
Yanzu dai mu bar wannan magana, mu bar ta kawai sai nan gaba. Sai mu yi ta.
Na ji an batta. Yanzu abin da nake so, zan dinga hawa dokin nan kafin a zo rabon gado.
A'a malam, haka bai kamata ba. Ai kayan magada ne.
A su waye magana kuma bayan mu?
Duk da haka kar ka manta, akwai ƴan uwanku mutum uku waɗanda ba su zo ba, shi yasa ka ji na ce maka ka daina hawa kan wannan doki.
A'a, na sani ba su zo ɗin ba, na ji ba su zo ba, amma rashin zuwan su ba zai hana wai in ci gaba da hawa doki ba, baiwa Allah.
Gaskiya in son raina ne, bai kamata ka rinƙa hawa kan dokin nan ba.
Allah ki kauda wannan a cikin zuciyarki da Allah. Ba wani abu ne da na ɗauki dokin malam na ci gaba da hawa. Ne ne?
To shikenan, kai ta hawa, ba abin da ya min zafi.
Ba wani abu. Abu fa da ya malam shi ya yi ne. Abin da yi ne shi ya yi malam.
A'a, sannu malam.
Sannu.
Yawwa sannu.
Ina gajiya.
Ba gajiya.
Muna nan ƙalau.
Lafiya ƙalau.
Sannun mu.
Ina wuni?
Ina gajiya. Sannun mu.
Kuna nan ƙalau?
Wallahi lafiya alhamdulillah. Sannu.
To malam, na gode fa sosai, Allah saka da alkhairi, baka gajiya?
A'a, babu komai. Ai yi wa kai ne.
Haka ne gaskiya.
Allah dai ya ji kan malam.
Amin.
Allah ya gafarta masa. Allah ya sa ya huta. Allah ya sa aljanna ita ce makomarsa.
Na gode ƙwarai da gaske.
Babu komai wallahi.
Allah ya bar zumunci.
Babu komai wallahi.
Allah saka da alkhairi.
Ga wannan ko?
To malam, har da wahala?
Babu komai wallahi.
To shikenan, na gode, Allah saka da alkhairi.
Babu da.
Na gode madalla yau.
Babu da. Na gode. A gaida gida ko?
Gida ya malam.
A gaida gida. Na gode. Na gode.
Ki ci gyaɗan mana, tun ɗazu kin zauna sai lissafi, tunanin me kike yi?
Wallahi ƙawata, har yanzu ina takaici da baƙin cikin bari na gidan mijina. Kuma kishiyata tana can tana zaune ita kaɗai tana jin daɗin ta a gidansa. Me haka kuma?
Wallahi kin ban haushi.
Haushi? Kamar ya?
In ban da kin zaman lusara. Kishiya a cikin gidan mijinki ta kore ki. Ta ƙwace miki miji. Haba. Haka ce ba mace ba?
To ya zan yi? Waɗanda ya fi ƙarfinka sai ka mai da shi wasa. A'a, ƙawata ya haka? Me zafi? Kudu ya cuta, dan Allah dan Annabi ki zauna.
Wallahi tallahi kin ban kunya. Da har wata banza kishiya da za ki ta sa ki zubar da makamanki tun a yanzu. Ba inda kika je?
Kin ga babu abin da ban yi ba. Babu abubuwan da ban mata ba akan ta fita ta bar gidan nan. Wallahi ba ta fita ba, kin ga dai sai dai ni din ce na fita na bar ta a cikin gidan.
Ai baki da gaske ba ne ba shi yasa. Ai kau da kara ba aiki ba ne ga wanda ya san aiki.
Kin ga ni fa na gaji fa, na ji tsoron zuwa gidan malamai. Kwanaki da na je gidan malamin nan da tsautsayi ya ritsa da ni, malam zalim ya zama biri. Cewa suka yi ni ce zama da shi biri. Ke da kyar na shafa. Haba.
Allah sarki, ai na san wannan zancen. Malamin ma ya rasu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah sarki, Allah ji kanshi da rahama.
Amin, amma fa kar hakan fa ya sa fa ki gagara tashi ki nemi hakkinki. Na gaya miki.
Kin ga ba ni da buri. Duk duniya a yanzu babu abin da nake so illa ita ma ta bar gidan. Ta ɗana zafin da na ji a raina da baƙin cikin da na ji a rayuwata, irin yanda na ji ita ma ta ji shi haka. Kin san na tsane ta, ban san ta, ba na ƙaunar ganin ta.
Ƙarya kike, ba da gaske kike ba. Inda da gaske kike da ba za ki kwanta bacci ba. Baki ji an ce zomo baya ciwowa daga kwance ba sai ya an tashi an bi shi da gudu? Shi yasa aka ce duk wanda ya ci zomo ya ci gudu kenan.
Kin gani dai na gaya miki yanzu to me da abin na ji.
Na gaya miki za ki yi?
Ƙwarai kuwa zan yi.
To babu damuwa. Akwai wani malami nan kusa da ƙauyenmu. Shi ma ya iya aiki sosai, sai mu shirya mu je gurin shi yanzu. Shiga ki ɗauko mayafinki.
Ki ce min malam mai ci ne.
Haba.
Jira. In akwai wani gyaɗan ƙaro mu. Mun same ka lafiya.
A'a, lafiya lau wallahi.
Dama mun je wancan garin aka ce mana ka riga ka bar can ka dawo nan kusa. Tun daga nan sun ne muka ce to bari mu bi ka nan gurin.
Wallahi tallahi. Ai Allah ne shirya abubuwan kuma gashi na taho nan.
Allah sai.
Kun zo lafiya ce?
Lafiya ƙalau.
To a takaicen takaicewa dai ina fata lafiya.
Eh to lafiya ba lafiya ba. Amma an ce waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi.
Eh gaskiya.
Ina yi?
Lafiya na gajiya.
Lafiya ma.
Na kun zo lafiya ce?
Lafiya.
Yaya gidajen?
Lafiya ƙalau.
Madalla.
Malam, dama kishiya ta ce ta yi sanadiyar da aka sake ni har saki uku. Kuma ita har yanzu tana gidan. Shine nake so ita ta fita ni na shiga gidan. Ka gani ma in koma gidana ita kuma sai ta fita. Ko da yake an ce idan aka saki mutum saki uku ba za ka dawo gidanka ba har sai ka je ka sake wani auren daban. To me ka gani malam, ni kuma ina so in koma gidana.
Wannan ai dan mai sauƙi ne wannan. Ɗauki ɗaya. Ɗauki ɗaya. Ya. Abin da nake son tambaye ki. Kin gani? Wato abin ma duk ya zo da sauƙi. So kike yi ta fita ki shiga ko so kike yi ki shiga ki same ta a ciki sai yanda kika ga dama da ita?
Kawai shegen ta fita ni na koma ɗaki na.
Da ma wani abu. Kuma maganar da kika ce yi miki saki uku ba zancen aure, mu nan in dai an shigo nan akwai abubuwan da za mu bi mu ga yaya za a yi ta ƙarfin tsiya mu juya shi kuma ya juyu a kuma a je kuma a zauna ras kin ta to ya ce ko dai ta san komai.
Ba abin da bata sani ba, na mata bayani.
Yau dan ita yar hannu ce, ta san komai, ta san ciki, ta san waje. Eh. So ƙarfe nawa? So lala jama'a, ku tashi mu sallar da Allah, ku tashi mu sallar da Allah. Ƙarfe nawa yanzu? Ha, ku tashi mu sallar da Allah jama'a. Ha, ba zama mu salma muna zaman jira shi yayi mu. Ha, mu sallar da Allah shi je ha. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Sami Allahu Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Sami Allahu liman hamidah. Allahu akbar. Assalamu alaikum. Alhamdulillah.
اللهم صل على محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله برحمتك يا ارحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. فاتحة. آمين. Wallahi sallah ita fita kullum ma. Ko? Wallahi ta sai ta fita kullum ma daɗi. Ai sallah ta yi daɗi wallahi, ba kamar kullum ba. Allah ya karɓa wallahi ta. Lafiya lau. Na gajiya. Lafiya lau. Madalla.
Rahmatullahi, gashi nan, gashi.
To yau yau yau. Ya kwa. To kai mutanen nan da fi sauƙi ko?
To, salamu alaikum.
Gaskiya akwai matsala. Irin wuce gona da irin da Malam Zale nake Malam Nafi. Ba sa ɗaya ba sa biyu ba irin wannan haramban da yake masa. Ai da ya gan shi ai sai ya dakata amma yayi sallah.
Eh, gaskiya ne. Gaskiya wannan magana fa babba ce. Ya kamata a san maganin wannan barkan tun kafin fa abu ya ɓaci.
Gaskiya ne fa ko? Gaskiya ni mota nake so ka siya. Kaga yayin ƙawata ya sai mata mota, babban mota fa take.
Ya ni kuma jari nake so ka bani saboda zan ringa fita da Dubai da India ina sa kaya. Ina siyarwa kamar yadda ƙawaye na iyayensu suka yi musu.
Ni wallahi kun ban dariya. Ice ku ba ku da hankali ne kuke min irin wannan maganganun haka.
Haba yaya, abin da fa muka ga ana yi ne. Idan yayanka yana kan babban kujera, ka je maka babban sallama don kai ma ka tsaya da ƙafafuwanka.
Ya ka san wannan gwamnatin ba ta da tabbas. Gwara tun kana da shi kai mana. Yanzu za su iya canza ka daga kujera ka sanar da kai wani inda babu. Gwara kai mana kawai.
To kila da ina jin irin wayannan mutanen ne. To bari in gaya muku, ni da kuke gani hakkina da ake biya na ya ishe ni, kuma ba ni da wata wawar buƙata. Su ma masu irin wannan wawar buƙata za ki same su kuɗaɗen mutane suke sata suke yi.
Haba yaya, kar ka zama irin mutanen nan mana. Duk yanda aka sa su a cikin tundun mai haka za a samu su ba su naɗo komai ba.
Mu dai ka kawai ka ba mu kuɗi mu ci, mu dai babu ruwanmu daga inda aka samu su.
Kawai a ba mu kuɗi muka sa.
Kai, ku tashi ku bani guri, kun ji ko? Ba zan yi ba.
Ina ganin dai magana ta gaskiya shine tun da ya ce muku babu, to gaskiya babu ne. Inda akwai na san ba zai ki ba. Sai dai ku yi addu'a Allah ya kawo sai a yi.
Ke ki ji fa yaran nan.
To, Alhaji ka san kowa da irin ra'ayinsa, amma ina ganin ai duk ɗan dama dama ma wacce za ta nemi jari. Wacce ta nemi jari ya kamata ka ga ta dogara da kanta.
Kuma duk a rasa inda za a yi kasuwanci saboda lalacewa.
Ko za ki iya sami. Na ci a bawa malam.
To kai mishi gashi.
Gode ko Allah ya albarka. Ce na gode. Allah ya albarka. Na ji.
Me aka kawo mana yau? Lallai Sare. Yau dafaffen nama kuma ta kawo maka?
Dafaffen nama kuma? Na menene?
Ban sani ba, in kun haɗu ai sai ka tambaye ta. Lalle malam, wato yau da ni za a yi wasan kura.
Wasan kura kuma? Da aka yi ne?
Me kuma aka yi? Da ta dafo maka nama kake nuna baka san kwanan zancen ba ba?
Wallahi ban sani ba.
Dafaffen nama kamar wata matarka? Ta kawo maka kuma sannan ka ce baka san zancen ba?
Gaskiya nake gaya miki. Wallahi ban da masaniya.
Ni na sani ai in baka sani ba. Ba na gaya maka kwanan nan masu son zama surukansu, masu son ka zama surukansu za su fara kawo 'ya'yansu ba. Ashe ma har ma matan da kansu su za su fara kawo kansu.
Sai kuma aka ce ni ne kaɗai zan aure ta in taimake ta kenan.
Kaga malam, ka auro ta mana. To an ka auro ta ma taimaka mata kai. Ai kishiya ba abokiyar faɗa ba ce, abokiyar zama ce. Ai daman matan liman sai liman. Dan ka auro ta ai ba wani abu ba ne.
To shikenan, na ji na gode. Ga nama, buɗe mu ci.
Wa, ba da ni ba gaɗa a makabarta, an ka gani a lahira kai ni akai.
Me yake tsoro?
Ai mutum, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron mutum. Kai dai da aka yi domin ka ci kai kaɗai abinka.
Ba ni ya kan zo man ba. Ba ta
Zan kawo ma cokali a sai ka ci.
Iyayen kishi.
Amma ni ban tashi yin aure ba yanzu ai.
Wato wallahi kina bani mamaki. Kar fa ki manta Sare. Ƙuruce ki tun da aka kawo ki gidan nan tana nan bata zube ba. Kar fa ki ni wallahi ina son in ga kin da je unguwa kin dawo irin kina tafiya nan in ga kina tafiya gandar gandar gandar. To saboda Allah Sare, ko haihuwar fari baki ba. Tun da dai Allah ya sa an samu mijin nan ya zo ya nuna kina buƙata, kawai auren nan kawai a huta.
Ina mijin yake to?
Gani.
Hey! A yi ri Allah na je na dawo in ji kishiyar mai yaji. Ai ka riga kai min kankanta, kai ka riga ka sani.
Amma dai Sare, abin naki akwai rashin ido. Ni za ki duba ki ce wani wai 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 wani muke kankanta, ban girme ki ba?
Kwarai kuwa, ai ko ba komai na riga na auri yayanka. Dole in ce ni ce gaba da kai. Kani ne a guri na kai, ai na riga na girme ka. Ai barka ji in gaya maka, bakin rijiya ba gurin wasan yaro ba ne.
To yanzu dai abin da za a yi Sare, bari in bi ta bakin naki. Kin girme ni aji. Amma daga dangare ya kun kuka, sau uwarsa ce.
Ba sa a uwar shi bace ba, amma ai koyi tsaurin ido.
Kar ki manta ana cewa abin rabo ne wanda zomo ya auri giwa.
Kaga ba da ni ba sa lallan kaza. Ai matan liman sai liman.
A Sare kenan. Ko dai banza na ibi nake, kuma da sannu dan waken da yake ƙasa zai sha yaji.
Me kake nufi?
A ni ma zan zama liman. Zan zama liman.
Haba malam, ai ko me ka zama ni yayarka ce. Kai ne fa mai ɗaura min aure.
Wai kin Sare, dan Allah dan Annabi, ina hankali kike ne? Ana son ki kina wani botsarewa. Wa ke so ne wai ne tukuna na da ne?
Haba malam, cewa za ka yi wane ne sirikin naka? Me kake ci ne na baka yana zuba? Ai ka bari lokacin yana zuwa gurin ka za a taso a zo. Tunda kai ne mai ɗaura aure, kai za ka shige gaba ai komai.
Nema a guri na wai?
Kwarai kuwa.
Haba Sare. Wai dan Allah da Annabi ina nuna miki ƙauna, ina son ki, amma kina mai da ni wani wai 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 sarkin ki. A'a, haba da Allah da Annabi.
Haba malam, yaushe za a wannan aika aikan da ni? Ka tuna fa duk garin nan ba ni da wani ɗan uwa wanda ya wuce dangin mijina. Kuma matarka ka riga ka san ƙawata ce, aminiya ta ce. To idan matarka ta ji wannan abin cin amana kenan? A'a malam, kar a zo a haɗa min husuma, ina zaman zamana ba abin da ya min zafi ne.
Ina nan ina jira. Na ga shegen da zai zo ci san keke da wuri a garin nan, ki ga yadda zan yi da shi.
Haba Sarai, menene haka kuma na bawa kai wahala haka? Ai ke kamata a tallafawa a yanzu. Tunda baki da wani mai taimaka miki sai Allah.
Haba malam, ai ka gaishe da mai gaida kai ba laifi ba ne ba, ko ba gaskiya ba. Dan ka yi wa mai maka, ai ba abin damuwa ba ne ba.
Haka ne. To, amma kin san halinku na mata ai. Ita mai ɗakin ai sai ta fassara zancen da wata manufa.
Haba a malam, ai wannan ba wani abu ba ne ba malam. Ai mai yi maka kake yi wa. Malam, banza fa ba ta kai zomo kasuwa. Kuma yadda aka san darajar shinkafa, a nan ake dafa ta da biya har ma a sa mata nama.
Haka ne abin.
Kwarai ku, Habiba ai sai ta yi haƙuri. Tunda ai yanzu ita Habiba ta riga ta yi nauyi. Ai dole Habiba tana buƙatar mai taya ta aiki, mai kama mata aikin gida. Ni ina ganin dan an yi haka ai ba wani abu ba ne ba malam. Allah ya taimake ka.
To, ba ku. Allah dai ya samu dace.
Amin.
Na kuma gode.
To ni ma na gode malam. Shikenan zan koma.
Insha Allah.
A raɗa suna, a raɗa suna, mutane za su tafi gona.
Lokacin ko lokacin fa yi ba.
A raɗa suna, a raɗa suna. A raɗa suna, mutane sun zaƙu za su tafi gida.
Ina ga tunda har yanzu na'ibi Malam Zailani bai ƙarasu ba, ga Malam Liman ya zo tun ɗazu. Kawai a ƙyale liman Malam na fiyar da sunan.
A'a Hadi, kai kada ka ja mana rigimar tafi ƙarfin a garin nan. Kai ka gayyato Malam Zailani, sannan kuma ka zo ka ce Malam Liman ya naɗa suna? To ina baka shawara kada ganin hadari ya sa ka wanka da shi.
Babu komai Alhaji. Ni ina ga idan wani amma ya taso zan ce ba ko ba ne. Don haka a ƙyale liman ya raɗa sunan nan.
Alhaji, abu maganin Malam Hadi, liman ya raɗa sunan nan. Ya wani mutum ya zo ga mana mulkin mallaka kuma muna garin, kuma ga mu a wajen. Wannan fa ba daidai ba ne.
A'a, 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 a'a. A raɗa suna, a raɗa suna, mutane za su tafi gona.
Yawwa jikan maroƙa.
Kowa raɗa suna yayi.
Da Allah a yi haƙuri, tunda kai ka gayyaci Malam Zailani ya zo ya wannan raɗin suna. Da haka mu yi haƙuri mana har ya zo, ai ba komai, ko ba haka ba?
Karautar na janye.
Ka janye.
A raɗa suna, mutane sun gaji za su tafi gona.
To shikenan, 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 shikenan. Mi wa annabi salati.
Salati 10 ga annabi.
Amin liman.
Amin.
Amin liman.
Sammainahu Faruku.
Allah ya raya Umar Faruku.
Amin.
Amin.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Allah ya raya
Allah saka lafiya.
Allah ya raya Allah ya raya.
Amin ma. Amin ma.
Allah ya albarkace shi. Allah ya albarkace shi.
Na gode, na gode, na gode. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka, Allah ya saka. Allah ya saka da alkhairi.
Sai mu je a yanka rago ko mu je a zub da jini.
babu da
Malam Hadi. Ashe har an gama naɗin sunan ko?
Kwarai an raɗa.
Hakika kayi abin kirkin da ba za a sake kwatanta irin sa garin nan ba. Ka san cewar wani za ka kirawo izo yankan ka je ka gaya mu. Ai da ka san za ka kirawo limamin gangan. Ya baka ce ka tura mun limamin gangan.
Ne
Ya baka ce ka tura mun.
Ne sun kagu suna so su tafi harkokinsu. To don gudun kar a danne musu haƙƙinsu, shi yasa na ce a raɗa sunan akar maka lawa aka rage maka.
Kana neman ai asarar jaririn da aka haifa kenan.
Malam, ina ruwan wannan jaririn da wannan maganar da za a kashe min yaro?
Saboda ai maganin rashin kunya irin ku, marasa kunya irin ku, kaga nan gaba wanda zai saki rashin kunya irin wannan.
Malam, ka yi haƙuri, ai mu mun ɗauka da liman da na'ibi duk ɗaya ne.
A wani garin ba, amma a nan garin ni daban, limamin Runto daban.
Kai, ni ba limamin Runto ba ne. Kar ka sake gaya min wannan magana.
Kai, ka mai da hankalinka. An gama yawo a tsakanin Agumalu da Okoro, an dawo za a yi mana ƙarya. To zan maganin ka, zan nama ƙarya kake.
Ina jira.
To shi To shi ke.
Dan halakka fasa.
Kai rago, mike.
Kai, rago, kwanta.
Mike rago.
Kwanta rago.
Mike!
Kwanta rago. Kai, idan ka sake ka ƙara cewa da ragon nan ya tashi, wallahi kai za ka zama rago a gurin nan yanzu.
Dan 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 ke ne, ke ne, ke ne. Kai ka eh?
Ka yi haƙuri malam, malam yi haƙuri. Yaran malam ja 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 ja
Ja ja. In ka fasa ma sai ka yi doki a
An ƙyale mutum yana ta iskancinsa, kuma shi mu nuna masa cewa ya ganin garme su.
Garin gaba ɗaya can ike ba ma wasu masu ɗan biyo hanya. Bari a ɗan yi ɗan ƙaramin aiki. Allah zai kawo. Turawa sun lalata ƙasar nan. Kaga wata mota can mai tashi sama. Gari can tana tafiya.
Ye?
Motar nan.
Wace kenan?
Gari can gashi gashi.
Wallahi ban ga.
Na ce ga can mota wata ga can tana hayaki.
A sama?
Eh, a sama ga can.
Ai na raba ido na ban ganta ba.
Ai ta ai gudu ne da ita. Ta wuce.
Ya wuce. Ai wallahi ban ganta ba.
Ga motar can, ga ta can tana ta gudu. Ga ta can.
Kai na
Ga ta can. Ka ganta can?
Wallahi har yanzu ba Wallahi ba.
Har yanzu? Ka ganta can, ka ganta can? Ga ta can tana gudu. Ai ta bace, ta wuce.
Ai ba za a ganta ba.
Dan Allah ka nuna min gurin da ake hawa motar nan mai tahi sama.
Ai inda za ka hau wannan motar, sai ka je can filin inda ake hawa jirgin sama. To a nan ake hawa motar. To motar tana da arha. Kaga wannan motar da ake hawa ₦50 a nan.
Yi wallahi.
To a can ₦20 ce ma. Ita wata mai saurin ₦20 za ka biya ta inda kake.
Ga sauƙi ga tahi To bawan Allah, ni na yi tunanin cewar a iya ƙauye na ke samun mutanen kirki.
sauƙi ga tashi sama.
A sha cikin birni ma akwai mutane.
Ai ko ina akwai mutane a ciki.
Kai na ji daɗin wannan magana.
Ai malam, ai ka shigo garin nan a
Haba malam. Ai wato harka ta rayuwar duniya.
Gaskiya ne.
Ina zuwa dai tukuna.
Ba dai lafiya? Lafiya?
Dar uba. Wallahi da sake an bayo mai kaza kai.
Kamar yaya?
Wallahi na gane ku. Wallahi na gane ku wallahi.
Lafiya bawan Allah?
Kun tsame ni, kun yi min tsama gaba ɗaya, kun tsame ni.
Ni ba ni na ɗauki kuɗin ka ba. Ba ni na ɗauki kuɗin ka ba.
Kai ku fito min da kuɗi
Ba ni na ɗauki kuɗin ka ba. Cikani, cikani.
Na gina cika. Na gina cika. Ku fito min da kuɗi na.
Tambaye shi, tambaye shi. Tambaye shi.
Fito min da kuɗi na.
Kaga sanin na ɗauki kuɗin ka? Kaga sanin na ɗauki kuɗin ka?
To
duk yar ku na fi ku tsiya fa.
To baba ga su ne ba.
Kaga sanin na ɗauki kuɗin ka?
Kuɗi na da kuka lalube ni yanzu.
A ina?
Wallahi sai kun fito Kai ka fito min da kuɗi na na ga.
To ga su ne ba kuɗin ka.
To ni ban ga kuɗin ka ba kuma ban ɗauki kuɗin ka ba. Ka tafi can ka nemi kuɗin ka. Ni ai da kai da shi ma ni duk ban san ku ba.
Wa kai wallahi sai kun fito min da kuɗi na na ga.
Ga su na a zaune ka tambaye shi.
Yaro kenan. Ai ko yanzu da za ku san wani. Ai ba za ka san ka zama zakara ba sai kalwa ta hau kanka. Sai ki shirya hau kanka za ka san ka zama zakara. Ai ba za ka san ka zama zakara ba sai kalwa ta hau kanka. Sai ka ci ka da kalwa ligum.
The Kingdom of Agadez. My grass is so green to notice yours is greener, and the opinion of others is immaterial. If you believe God Almighty is all-knowing, creator of all, and his authority is kun fayakun, be and it is. Two Effect Empire presents Ɗan Sarkin Agadez.
Na san ba ni da kyawun dubawa, ba ni da nasabar burgewa, ba ni da inganci.
Amincewarsu ba amincewa ta bace, ha kuma rashin amincewarsu ba rashin amincewa ta bace.
Ta ya za a yi a ce kun zo maka da soyayya har cikin gida ka tsallake ka fita waje ka je wurin wanda hijabin aure yake kanta?
Ya rabu da ita ne sanadiyar kama ta da yi da namiji kuma da aurenta.
Hali ake yabo na yi ɗamara jira na ta yadda ke. Dan Sarkin Agadas. When you allow callousness to overshadow your best reasoning, you are doomed. When you backbite and backstab the people who trust you and believe in you, you are doomed. When you lie to get to the top, you are doomed. When you think you can play God, you are doomed. Dan Sarkin Agadas, an arena of deadly clashes of emotions. Dan Sarkin Agadas, a battle of love and materialism, a clash of beauty and sophistication.
Soyayya na wahala, soyayya akan gina sha wuya.
Soyayya na wahala, soyayya akan kana sha wuya.
Zubar hawaye, zubar hawaye, ke ce nake so, ke ce nake so, nake muradi, so na da girma, amma so da wahala, so wahala, sannan so na da girma.
Soyayya na wahala, soyayya akan kana sha wuya.
Dan Sarkin Agadas.
Dan ma ya gani idan Lamin zai sake rayuwa sau 1000 ya kuma bijire mun sau 1000.
Kai! Wallahi da kin san ciwon naƙuda, da baki raba ɗa da mahaifinsa ba. Akan naƙudan yaron da sai da na kusan mutuwa.
Dan Sarkin Agadas. Ashe baki san so ba. Da kin san so, da baki bijiro da zancen matsayi ba. Wai gaya miki so na jin shawara. Kin jahilci so. Na samu so. Na yadda da sanda na samu. Idan duk duniya sun kasa kallon haka, na ga haka, kuma na yadda da haka.
So ya rinjaye iyayenka, umarnin iyayenka, to za ka haƙura da so ko ka haƙura da kyakkyawan nasaba. Za ka haƙura da so ko ka haƙura da masarauta. Za ka haƙura da so ko ka haƙura da mu.
Ba zan iya haƙura da so ba. Ba zan iya haƙura da so ba. Amma zan iya haƙura da koma menene. Na haƙura. Dan Sarkin Agadas, a clash between poor, the mighty and the rich.
Malam Zalimu, Malam Zalimu, na ce Malam Zalimu, Malam Zalimu, Malam Zalimu, Malam Zalimu, na ce Malam Zalimu, Malam Zalimu, Malam Zalimu. Carbinsa guda takwas, tabarminsa guda takwas, buzunsa guda takwas, alkyabbarsa guda takwas, rawaninsa guda takwas, littafinsa guda takwas, ga matansa guda takwas. Haba! Malam Zalimu, kai! Malam Zalimu, na ce Malam Zalimu, Malam Zalimu, Malam Zalimu, Malam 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 Zalimu, Malam.
Zalimu, malam zalimu, malam zalimu, na ce malam zalimu, malam zalimu, malam zalimu, malam zalimu, na ce malam zalimu, malam zalimu, malam zalimu,